أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, yan uwa musulmi, muna a sallama irin ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna ƙara gode wa Allah Maɗaukakin sarki bisa ni'ima da ya mana da baiwa ta kawa wannan lokaci mai albarka. A yau muna 27 ne ga watan Ramadan na shekara ta 1447 bayan hijira tafiyayen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, daidai da 16 ga watan uku na shekara ta 2026 miladiya. A wannan majalisi mai albarka, majalisin Imamu Malik ibn Anas, wanda yake a garin Doro a ƙaramar hukumar Jahun a jihar Jigawa a Najeriya, inda muka saba gabatar da wannan darasi a duk shekara cikin ikon Allah. To a yau ma za mu ɗora daga inda muka tsaya, kuma insha Allahu muna fatan yau ce ranar da za mu rufe wannan karatu in Allah yadda, sai kuma wata shekarar ko kuma in hali ya yi lokaci lokaci ana zuwa ana ɗan taɓawa kamar yadda aka saba. Muna nan a cikin suratu Yusuf alaihi salatu wassalam, kuma mun kai aya ta 100 da wani abu ma. To amma yanzu za mu dawo akan aya ta 101 za mu tashi. Rabbi qad ataytani min al-mulki. Dalili kuwa shine a waɗancan karatukan namu da muka yi, iya daga nan muna zuwa a wannan ayar, a nan sai na'urar mu ta katse, ta daina ɗaukar murya, sai hoto kawai. Saboda haka karatun sai ya zamto ya yanke. To kuma wannan karatun ana jin sa gaskiya a gurare daban-daban a nesa. To wani in yana cikin saurara sai ya zo sai an karanta wannan ayar kuma ba a fassara ta ba, sai ya ji gaba ɗaya abu ya yanke. Washe gari kuma ya saurara sai ya ji an tashi daga can gaba, kaga nan dai ya tashi a banza kenan. To shi yasa muka ce za mu dawo baya a wannan aya ta 101, in ya so gaba ɗaya sai mu haɗe har ƙarshen sura da yardar Allah. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya ba mu fahimta mai kyau, ya amfanar da mu cikin abin da za mu ji. Sai Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Na'am. To wannan addu'a ce da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam yayi, ya ce rabbi qad ataitani min al-mulki, ya Allah haƙiƙa ka bani wani ɓangare na mulki, wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith, sannan kuma ka sanar da ni fassarar mafarki, fatira samawati wal ardi, Allah kai ka halicci sammai da ƙasai, anta wali fid dunya wal akhirah, kuma kai ne majibincin lamari na duniya da lahira. Tawaffani musliman, ya Allah ina roƙonka ka ɗaure na a matsayin ina musulmi, wa alhiqni bis salihina, sannan ka haɗa da salihan bayi, shine annabawan da suka gabata kenan, irin su kakansa Annabi Ibrahim da sauransu. To shine a cikin wannan bayani muka yi bayanin cewa Alfaqihu Abu Lais rahimahullah yake cewa Allah madaukakin sarki a cikin wannan sura sai da ya yabi Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam a gurare takwas. Na farko shine lokacin da abin da ya faru tsakaninsa da ‘yan uwansa, kawai sai ya ce ai kawai ba kowa ne ya haddasa wannan abu ba, sai ya jingina ya ce shaiɗan ne, da ya ce min ba da an na zaga shaiɗanu baini wa baina ikiwati. Na biyu kuma lokacin da wannan mata ta neme shi.
Sai ya tuna cewa akwai alkhairin da ubangidansa ya masa, ya ce innahu rabbi ahsana masawaya. Wannan alkhairin ya tuna, ya ga ba zai ci amanar mai gidansa ba. Sannan kuma abu na biyu, abin da ya yi abin yabawa, sai ya zaɓi kurkuku akan sha'awarsa. Ne ya ce ƙala rabbi sijin ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Kaga sai fifita ya gware je kurkukun da ya aikata alfasha. Sannan kuma da gaskiya ta bayyana, aka tabbatar da cewa ba mai laifi ba ne ba shi, to nan ma sai ya ce wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la'amaratun bisu, ni ba zan tsarkake kaina ba, kowace rai za ta iya afkawa ga saban Allah, domin mai umarni ce akan mummuna ɗin. Guri na biyar, Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, yan uwansa sun kawo uzuri cewa ya yi musu afuwa, sai ya ce ina, ai la tasriba alaikum al-yawma, ba wani zargi akan ku yau, har ma ya nema musu gafara. Na shida, maimakon tunda a lokacin shi mai mulki ne, yana da ikon ya tada runduna a je a kai wa mahaifinsa wannan rigar, amma sai ya ce ‘yan uwan nasa su za su beƙa wannan riga ga mahaifinsu, in kuma aka jefa ta a fuskarsa idansa zai buɗe, inda ya ga dama zai bai wani ya kai masa. To amma tunda asali su ne suka fara bakantawa mahaifinsu rai, to yanzu ya ba su rigar su tafi da ita domin ya zamto sun kuma faranta masa rai. Shi ne ce izhabu bi qamisi hadha. Na bakwai, lokacin da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya haɗu da babansa, bai ba shi duk wani labari na wahala da ya sha ba, kawai sai ya ba shi jin da ya ba shi daɗin kawai. Shi ne ce ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan wa qad ahsana bi idha kharajani min as-sijni wa ja'a bikum min al-badawi min ba'di an nazaga shaytanu bayni wa bayna ikhwati. Kawai labarin daɗi ya ba shi, ga fasarar mafarki yanzu ta tabbata. Na takwas, lokacin da al'amarin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya cika ya komai, to bai burin kuma tara dukiya ba, kawai ya burin ma Allah ya karɓi ransa, ya haƙura da duniya ma gaba ɗaya. Eh, ni ne ce rabbi qad ataitani min al-mulki, ya Allah ka bani, haƙiƙa Allah ka bani wani ɓangare na mulki, wa allamtani min ta'wil al-ahadith, ka kuma sanar da ni wato fassarar mafarki. Fatirar samawati wal ardi, ya Allah kai ka halitta samai da ƙasai, anta wali fid dunya wal akhirah, kuma kai ne majibincin lamari na duniya da lahira. Yace tawaffani musliman, ya Allah ka ɗauki raina ina matsayin mai tauhidi musulmi, wa alhiqini bi salihin, sannan ka haɗa da salihan bayi, manzanni kenan. Eh, to wannan shine addu'ar da yayi a ƙarshe da ya nemi kawai Allah ya ɗauki ransa. Malamai suka ce annabi Yaqub alaihi salatu wasalam, baban su Annabi Yusuf, lokacin da suka zo wannan Misra din, sun zauna ne shekara 17. A lokacin hi annabi Yaqub yana da shekara 147. Eh, shekarar da yi 147. Shi kuma Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, bayan mahaifin nasa ya rasu, ya rayu shekara 10 ko kuma 23. Sannan shi ma Annabi Yusuf ya rasu yana ɗan shekara 120, a wata faɗar aka ce ɗan shekara 110. Amma annabi Yaqubu alaihi salatu wasalam ya yi wasiya cewa in an tashi binne shi, a binne shi a inda aka binne iyayensa a can Kudus kenan. Kuma nan aka kai shi, aka binne shi a kusa da ɗan uwansa ya Hasus bin Ishaq. Ima Annabi Yusuf alaihi salam lokacin da ya rasu, an yi ƙoƙarin a ɗauki shi a kai shi Kudus, amma sai 'yan Misira suka ce a har saɓani ya shiga, wasu suka ce a binne shi a wani gun inda ba can ɗin ba, kowa dai ya ce a binne shi a inda yake so. To har ma fitina ta zo ta auku. A ƙarshe dai aka tsaya a matsaya, aka ce akwai wata makabarta wacce take a'ala Misra, can saman Misra, cewa idan aka zo duk wani mutumin kirki ko duk mutane gurin da mutane suke yawan wucewa, to dan ya samu addu'o'in mutanen kirki, daga an zo za a yi masa addu'a. To shine ya ce fadiras samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bi salihin, ya Allah ka hada ni da mutanen kirki. To a gaba sai Allah madaukakin sarki ya ce
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون. وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين. وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين. وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون. وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilaik. Ake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wannan labarai ne waɗanda suke na gaibu wadda aka yi masa wahayi zuwa gare shi. Allah ya masa wahayi. Allah madaukakin sarki ya ce wa ma kunta ladaihim, baka tare da su, idza ajma'u amrahum, lokacin da suke shirye-shiryen tattara al'amarin su, hum yamkuruna, suke hada wannan wato makirci da suka hada wa dan uwansu Annabi Yusuf. Allah ya ce wa ma aktsarun nasi walau harasta bi mu'minina, kuma mafi yawa daga cikin mutane wato ba sa yin imani ko da ka kwadaitar musu da yin imani. Haka Allah ya zargi yawa yawa daga cikin mutane. Yawanci mutane ba su da tauhidi, ko da kai kayi kwaɗayin su zama masu tauhidi nan bayan da za a yi su zama hakan. Allah ya ce wa ma tas'aluhum alaihi min ajrin, sannan kuma kai ba mai roƙon su wani sakamako ba ne ba akan abin da kake karantar da su, kake gaya musu na saƙon Allah subhanahu wata'ala, ba neman komai kake abin su ba. In huwa illa zikrun lil alamin, kawai abin da kake faɗa tunatarwa ne ga dukkan talikai, min aljinni wal insi kenan, da aljanu da mutane duk tunatarwa ce gare su. Allah ya madaukakin sarki ce wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna alaiha wa hum anha muridun. Yace nawa nawa ne daga cikin ayoyin Allah madaukakin sarki, alamomin samuwar Ubangiji da kaɗaitakarsa da suke tabbatuwa a sammai da ƙasai, amma yamurruna alaiha wa hum anha muriduna, mutane suna wucewa ko ta kansu ma ba sa bi. Abubuwa na alamun lalle Allah da girma yake, amma za ga mutane suna wucewa ba ma su kula da wannan ba. Allah ya ce wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun, yawanci mutane ba sa taɓa yin imani da Allah madaukakin sarki face sai sun yi shirka da shi, kuma sun san shi kadai ne fa, amma ya su haɗa shi da wani. Haka Allah ya ce duk yawan mutane haka suke na duniya. Yasa ya zamto duniya mushrikai sun fi masu tauhidi yawa, kuma a haka ta faro kuma haka za ta ƙare. Dai mai fatan mu Allah ya sa mu cika da imani da tauhidin mu. Amma Allah ya ce wa ma yu'minu aktharuhum billahi, mafi yawancin su ba za su taɓa yin imani da Allah ba, dama ba su imani da shi ba, illa wa hum mushrikuna, kawai face za su mutu ne suna mushrikai. Eh, sun san Allah ne ke musu komai, tunda wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaquluna Allah. In ka ce musu waye ya halitta sama da ƙasa, sai Allah ne, amma duk da haka kuma suna masa shirka. Ina Allah ya madaukakin sarki ya ce to su yanzu afa aminu an ta'tiyahum ghashiyatun min azabillah, shin da sun san Allah ne yake yin komai din, to yanzu sun aminta cewa azaba ta zo ta lulluɓe su? Eh, shine ghashiyatun, shine qati'atun min al'azab kenan, wani yanki na azaba. To su sun aminta wani yanki na azaba ya zo ya lulluɓe su na azabar Allah madaukakin sarki? Aw ta'tiyahum sa'atu bagta, ko kuma so suke alƙiyama ta zo musu fuj'atan. Ita alƙiyama tana zuwa ne fuja'a, ba zato ba tsammani. Mutumin kirki yana aikin kirkinsa za ta zo, mutumin banza yana cikin yi duk abin da kake yi, a haka za ta riske ka wallahi. Eh, ni ne muka ba da misali muka ce yadda kaga ana ɗauke nefa baka sani ba, ɗif za ka ganta ta ɗauke. To haka alƙiyama take yi. Yanda za ka ga wutan nan ta masallaci idan muka zo mana karatu, in ta tashi ɗaukewa ai ba gaya mana take ba, sai dai kawai ka ji ka duhu.
Ƙwarai da gaske. Kuma dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita kiyama ba za ta tsaya ba sai akan ashararun mutane lalatattu marasa mutunci. Shine muka ba da misali kwanaki cewa mutumin kirkin shine wanda zai ga ana zana akan titi ya ce, "A ha, ba kiyaya, ku dan koma gefe, ku koma gefe ku ci gaba." A an Allah da ba ma nan, ku koma gefe ku ci gaba kawai, shi bai hana ba. Amma wai hakan yi mutumin kirki ne. Kaga ya ashararar al'umma kenan. Allah ya ce wa hum la yash'uruna, ba su san da samu wata ba ma, ba sani ba. Allah madaukakin sarki ya ce qul, ka gaya musu ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka ce musu hadhihi sabili, wannan hanya ita ce hanya ta, ma'ana addinin musulunci shine hanya ta, kuma wannan ita ce da'awata. Ad'u ila Allah, ina kiran halittar Allah zuwa ga su bauta wa Allah madaukakin sarki, ma'ana ad'u ila tauhidi kenan. Ba abin da nake kira sai tauhidi, amma fa ala basiratin, fa ala yaqinin, akan yaqini cewa in dai kun ba abin da annabi yake faɗa muku to kawai kun rabauta. Wa in tuti'uhu tahtadu wa ma ala rasul illa al balagul mubin. Na masu cewa lalime ne cikin duhu, to duk wanda ka je na cewa lalime ne cikin duhu kawai dan tatsuniya ne, shi ne yake laliman a cikin duhu, a cikin haske ne kawai. Allah fa ta ya fa ala basiratin fa. Yawwa, qul ya ce ka gaya musu hadhihi sabili, wannan addini na musulunci ni ita ce hanya ta, ad'u ila Allah, wacce nake kira zuwa ga Allah, nake kiran mutane zuwa ga su bi Allah, kuma ala basiratin, ma'ana ala yaqinin kenan, ido buɗe ba tare da cewa wai kila wa ƙala ba. Amma ka ji ana cewa wai ai abun nan lalame da cikin duhu. Duk wanda ka je na cewa lalame da cikin duhu yana so ya ta more ne, dan ta more ne. Yawa wata hanyar ke bi, yana so ya lalace, kuma yake ƙoƙarin yi dole ya ɗan yi kwaskwarima. Shi ne ce a to ya mata kwaskwarima, shi ne ce to ai wannan tsarin. Wannan ana magana akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ai tun daga zalika min anba'il ghaibi, annab Allah ne ke gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan fa duk labarai ne waɗanda da duba ka san su ba. Shi ne ake gaya masa, saboda ai Yahudawa ne suka yi masa gori, suka ce yawa ita kissa ta yanzu ƙarin bayani ake masa. Eh, imana ai ka san Yahudawa ne tun farkon asalin surar, Yahudawa ne suka ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ai alqur'anin su, suka zugo su ce ku je ku tambaye labarin Annabi Yaqub da 'ya'yansa, in dai shi annabin ne zai bayar. Shine kawai Allah ya ce nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas bima ahwayna ilayka hadha alquran. Ai ko in dai wannan labarin ne to za mu baka ma mafi kyau. Eh, akwai ba Yahudan da ya zo wucewa a majalisar Annabi, ya ji ana karanta suratul Yusuf, ya je ya gaya wa mutanen sa, ya ce wallahi na ji mutumin can yana karanta suratul Yusuf, wanda in dai ba a taura ba to sai dai a gurin wani annabi, kuma kun ji yana karanta ta. Ya tabbatar da annabtarsa. Eh, ƙwarai da gaske, amma san zuciya da hasada sai ta hana su su yi imani. Ana wa man ittabani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan kiran da nake zuwa ga musulunci, ana da ni wa man ittabani, da kuma waɗanda suka bi addini na, sahabbai da kuma sauran waɗanda suka biyo baya irin mu kenan. Allah ya ce wa subhanallahi, ma'ana tsarki ya tabbata ga Allah subhanahu wata'ala akan ai masa shirka. Wa ma ana minal mushrikin, ni kuma ban kasance wanda yake cikin masu shirka ba, mu kuma ba ma cikin mushrikai insha Allah. Allah ka raba mu da ita. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa ma arsalna min qablika min rasul, min qablika illa rijala.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى. أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم. ولدار الآخرة خير للذين اتقوا. أفلا تعقلون. حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين.
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب.
Ta ji fa.
ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Na'am. To lamari fa ya tabbata. Sura ta zo ƙarshe kuma. Eh. Ramadan tafsir kuma ya zo ƙarshe. Wani kuma watakila sai dai a yi masa addu'a. Duk shekara aka zo sai ka je ana tunanin wani fa ba zai zagayo ba. Wani baya nan za a yi haka wata ran. Eh. Ko a majalisi ko a fatar gari mai jin mu yanzu haka kana nan akwai wanda yana sauraron mu kuma baɗi ba zai ji mu ba. To Allah ka samu suka da imani. Eh wallahi tallahi. Eh wallahi. Allah madaukakin sarki ya ce wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim. Tun kafin kai ba mu aiko wasu manzanni ba face mazaje waɗanda muke yi musu wahayi, ba annabiya mace. Amma Saja da ke shaidaniya ce, ita ce ita annabiya ce, wata shaidaniyar mace ce, wata matsafiya ana ce mata Saja, kawai ta ce ita annabiya ce. Har ma take haɗo baki da mutane, sai mutum ya zo ya faɗi yana burburwa wai aljanu sun kada shi. A zo a yi ta mata, a yi ta wa mutum surkullen addu'a irin nasu na shirka, na matsafa, ya ƙi tahi, a ta haɗa baki da shi. Shi kuma daga ta zo tana shafa kansa, ya luf, ya ɗuf, sai ta ce ai wannan mu'ujizar ta ce. Sai an kauce gefe kuma ta je ta sallame shi. Ya cika aiki kenan. Business ne. Amma kawai da Musailamatul Kazzab ya zo ya ganta da ya fita wayo, ya lallaba, eh, Musailamatul Kazzab ba kawai yana lallaba ya aure ta yi kuma. Ya ce hi kuma hi ne hi ma a da'awar annabta da yake, he samu wata tana da'awar annabta. Shi ne kawai yana aure ta yake nan, he ta daina kaka da'awar, he hi kadai. To ba annabi ya mace. Illa rijalan nuhi ilaihim min ahli alqura. Mazaje ne ake aiko su daga alƙarya, da amana daga birane, ba annabi dan ƙauye. Yawa daga cikin gari. In aka ce maka annabawa ba 'yan ƙauye, ana nufin ba jahilai, duk masu ilimi ne. Eh, domin a da ɗin in ka lura, in ka duba garin nasu, annaban ya ga bai kai nan ba ma. Eh, bai kai nan girma da kyawun gine-ginen ba ma. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya bar duniya masallacinsa na tankar dabino ne. Da tankar dabino aka yi masa rufi. Amma yanzu ka je ka gani mana, gwal ma ya kusa ɗauke maka ido. Wutar da take cikin masallacin na harami ma, wannan wutar ta fi wutar Najeriya gaba ɗayanta. Iya cikin harami duk ta fi wutar Najeriya. Kuma iya harami take biya. Kuma hakan an ce akwai wata tana nan, wanda idan wannan wata ta harami ta samu matsala, akwai wata wacce za a jona shekara guda kafin a gyara. Wannan ajiye iya sara ce. Tana nan ajiye. A duk ƙasar masu wasan da ɗauke wuta ba. Yasa kaga sun fi mu yanayi na zafi. Sun fi mu yanayi na zafi, amma kaga da ke akwai wuta ko da yaushe an yi wa yaron, za ka ga fanka tana juyawa amma kuma tana fesar da ruwa ne kawai, ruwan sanyi. Ko da yaushe. Kuma su can kamar yadda ganau suka gani, suka ce su can da rana ma ake baccin masu yanzu. Kawai da rana ka tabbacin ka, in kaga ka tashi sallar azhar. Da daddare kuma duk a tashi a ci gaba da ibada, mai kasuwa kuma yana yi. Yawwa, eh. Mai neman kuɗi duk sai da daddare ake yi a ibadar ai waye. Amma yawanci duk da rana ma baccin ake kawai, kailula kenan. To birni kenan. A ai birni ta yi alƙariya kenan. Ummul qura kenan. Allah ya ce afalam yasiru fil ardi, su kafirai ba za su yi tafiya ne a doron ƙasa ba? In ma ba kafirai ba ne, kai wanda kake musulmin, siru fil qur'ani, ka shiga cikin qur'ani ka karanta, fa yanzuru kaifa kana aqibatul ladina min qablihim, Da sannu za ka ga yaya ƙarshen waɗancan kafiran da suka wuce kafin kafiran Makka suka ƙarshen su yayi, tun da kan Annabi Hudu zuwa kan Annabi Shu'aib zuwa kan Annabi Musa. Sai ka duba ya ƙarshen su, ƙarshen yayi kyau ko bai kyau ba? Bai musu kyau ba. Allah ya ce wala darul akhiratu khairun, to gidan lahira shine mafi alkhairi, lillazina taqaw, amma ga waɗanda suka ji tsoron Allah. Shine har Allah madaukakin sarki yake cewa afala taqilun, wai ba za ku hankalta ba ne ba? Magana ake yi ta mukaɗaba, ga ni ga ka kenan, ko kuma a ce afala yaqilun, ba sa nan kenan, shin ba za su yi hankali ba kenan? Allah ya ce hatta idza stayasar rusulu, ana haka ana haka har sai da manzanni ma wasu suka ɗebe tsammani, wa zannu annahum qad kuzibu, sun gama yaƙinin cewa an fa gama ƙaryata su, ba za a taɓa yin imani da su ba, kahin su ya buhe bayan da za su yi da'awarsu ba ta samu karɓuwa ba. Ja'ahum nasruna, Allah ya ce kawai kai tsaye kuma he ga taimakon mu ya zo. Ja'ahum nasruna shine azabuna, Allah ya azabtar da waɗanda suka ƙaryata manzannin. Fanujjiya man nasha, Allah ya ce muka tseratar da waɗanda muka ga dama cikin annabawa da waɗanda suka yi musu biyayya. Allah ya ce wala yuraddu ba'suna anil qaumil mujrimin, kuma babu wanda ya isa ya mai da azabar mu in ta faɗo kan waɗanda suke mujrimai. Yanzu in Allah ya ga damar rufto da sama akan mujrimai, ba wanda ya isa ya ce ya ba za a yi ba, baka isa ba wallahi, kai kaɗan ba amma yi ka ba. Mutanen Annabi Shu'aibu alaihi salam da aka tahi musu ruwan wuta ta sama, ai da Allah ya kiro wata inuwa ta musamman ta gajimarai, duk garin ya ɗau zafi, sai iya wannan tsibirin ne yake da sanyi, kuma duk suka je suka taru a nan. Sai da sanyin ya ja su suka je suka fake a nan, kawai kuma aka yi musu ruwan wuta, sannan kuma aka yi musu tsawa. Eh. To sai da aka gama tattara su a gu ɗaya, eh, suna tunanin ruwa ma za a yi musu masu kuma sai aka yi ruwan wuta. To yanzu lokacin da Allah zai wannan ruwan wutar, ba wanda isa ce a kar a yi. Shine wala yuraddu ba'suna anil qawmil mujrimin kenan. Ga kuma iska ga ruwa. In dai Allah madaukakin sarki ya ga damar azabtar da mujrimai, ba wanda ya isa ya dakatar da wannan azaba. Saboda haka a kiyaye Allah subhanahu wata'ala. Allah madaukakin sarki ya ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. A cikin kissoshin annabawan nan da kuma kissar Annabi Yusuf da hi da ƴan uwan nan nasa, Allah ya ce ibratun, ma'ana abin lura ne, li ulil albab ne zawil uqul, ma'abota hankali kenan. Ma'ana kissa ce wata take mai abin ta'ajibi ga dukkan mai hankali. Kawai yayi hankali, kar ma kai hasada ga kowa, saboda duk yanda ka kai ga hasada, tsuntsan amma ga zakaran da Allah ya nufa da cara sai yayi fa, ko ana muzuru ana shaho sai yayi. Ka duba irin tuggun da aka hada da irin kauce-kaucen da aka yi, an tohe can, Allah ya bullo da can, amma ƙarshe dai suka zuba a ƙarƙashinsa. To ine ibratun, abin lura ne. A wata faɗar malamai suka ce dalalatul li nubuwati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wannan kisar ta Annabi Yusuf ta isa ta tabbatar maka dalilin annabta ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ga wanda yake sanya imani da shi. Allah ya ce ma kana hadisan yuftara, wannan labarin da aka faɗa fa ba ƙirƙirarre ba ne ba fa. Ba zancen da suke faɗa suna cewa asatirul awwali naktatabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila, ba hi ba ne ba, labari ne na gaskiya. Allah ya ce walakin tasdiqal ladhi bayna yadayhi, kuma gashi shi alqur'anin da aka saukar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, tasdiqal ladhi bayna yadayhi, yana gaskata littattafan da suka zo kafin sa, shine min alkitabi at-taurati wal injil, irin su at-taura da injila, duk alqur'ani yana tabbatar da su. Akwai abin da za a faɗa ma sai ka ji a cikin at-Taurar ma akwai. Allah ya ce wa tafsila kulli shay, sannan kuma shi qur'ani da ya zo sai ya rarrabe komai da komai, bayanul halal wal haram, yayi maka bayani wannan haramun ne, yayi maka bayanin wannan halal ne. Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Wa hudan, sannan kuma sai ya zama shiriya ne min dalala, shiriya ne daga bata. Duk wanda ya riƙe alqur'ani to ya hiri kawai, kuma duk wanda ya hukunci da shi to in Allah da yayi adalci. In dai ka riƙe alqur'ani to kawai ka zama shirye insha Allah, saboda shi alqur'ani shi ne kadai a cikinsa akwai maganin da baka isa ka samu a asibiti ba.
Ba wani asibitin duk duniyar nan za a kwantar da kai a maka operation da za ka samu wannan maganin sai a Qur'ani. Qul, Allah ya ce, hiya lillazina amanu hudan wa shifa. Wannan alqur'anin in dai ga masu imani ne, shiriya ce sannan kuma magani. Na farko, alqur'ani yana maganin hasada, yana maganin ƙyahi da ƙeta da mugunta. In dai qur'ani, in dai ka riƙe shi, to in Allah da duk waɗannan abubuwan ba za ka ji su ba. Kowa ma ya samu kwan. A babu asibiti, ba wani asibiti, ko nawa za ka kashe ba za ka samu ba. Amma ga nan a gidanka available, kawai karanta Qur'ani, Allah zai yaye maka ciwon hasada da ƙyashi da ƙeta yau da munafurci. A wannan ai wannan shirka ce. Wani yana tambaya wai wanda suke gewayawa fa. Ai Allah madaukakin sarki bai saukar da Qur'ani dan a gewaya shi ba. Eh, ba aya da tace hawalul qur'ana, ku gewaye Qur'ani, babu. Me fa? Su ba su san wani gewaya ba. Yau ai duk mai ai na sha ba da irin wannan ce idan mutum ya zo zai gewaye Qur'ani, ku karɓe na gun nasa ku bashi na garin ku, ku ce a gewaya mana da wannan. Ba zai yi ba. Yi da nasa ya sako shi a cikin tsumma, wahi tsumamme ne wannan. To Qur'anin nan dai ɗaya ne tun daga America har China, duk iri ɗaya ne. Eh, tun daga duniya ta ƙarshe ta yamma har gabar. Amma kuma an zo za a gewaya sai a zo da wani a tsumma. Shi ma mai gewaya da ka gan shi kaman biri ya zo ya sa wani tsumma ya kaman zai wasan kwaikwayo. To ka san kawai shirka ake yi. Shi Qur'ani shi da aka ce magani, shi fa magani aka ce fa. To ya za a yi magani kuma ya kisa? Shi fa shifa'un aka ce fa. Kuma kawai
Irin wani mutane sai ka ji mutane saboda jahilci ana zai da su malamai ka ina ai wani malami.
Yankan wuka ba?
Magana eh kamar yankan wuka.
To wallahi tallahi irin waɗannan in ka ji inda zaka bibiye su ka ji irin da irin aljanun da suke aiki, abin zai baka mamaki. Wallahi akwai mutane da yawa da sunan malinta, amma wallahi hulɗa suke da aljanu. Ba a da sunan malinta dama. Da sunan malinta, amma ƙasar guman bokaye ne. Kuma wallahi za ka ga duk inda za a je a harkar addini su ne a gaba. Su ne a gaba a harkar addini, amma billahi allazi shirka suke yi. Kuma wallahi a nan tun daga Doro, Darai, Gonka, Kale, hayan tara kawai gaba ɗaya, duk akwai irin waɗannan mutanen. Wallahi suna da akwai su. Ba za ka gane haka ba da Allah dan fara harkar ruƙuya. Ka dan fara harkar ruƙuya, a nan za ka samu irin wani abubuwan. Ka ga mace matar aure an kawo ta, kawai sai ka ji aljanin ya ce ai malam wane ne ya turo ni. Abun kaza ya yanka mana, da yana dan mana yankan ma, amma yanzu tsiya ta dai bai ba iya yanka mana komai. Eh, su faɗa kawai me yawa me aka yi masa, ai kawai zuwa aka ba shi kuɗi aka ce akwai wacce ma ita abokin babanta ne ya je ba da kuɗin, wai ta wahalar da ita dan kare kuɗi, shi baban nata wai ya ta kashe kuɗin a gurin magani. Eh, amininsa ne ya je bai wani malami kuɗi da Allah so nake yarsa ita ya fi so, saboda haka a hana ta, a sa aljanu su hana ta sakar. Ni kuma yake bayyana haka, ya suna masa asiri. Ya ce duk sati ya yanka musu ɗan akuya aljanin. Ya ce tun yana saya da kuɗinsa ya tsiyace, sai dai ya tura yaransa su sato masa ɗan akuya a zo sai an yankan nan. To suna nan wallahi tallahi a nan ariyar za ka yi ta abu nan ɗinsu, za ka yi ta tsinkayo su, aikin kenan. Amma kuma za a ga irin waɗannan su ne malamai a garin, duk malam ake ce musu. Eh, su ne masu faɗa a ji. To wallahi kura ce da fatar akuya, a kiyaye irin wannan. Kawai dai Allah dai ya sa mu cika da imani. Amma wallahi inda a ce kowa zazzage shi za a yi, kai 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 kai, ai to nan asiri, to Allah dai ya sa su tuba kafin a je alƙiyama. Amma wanda aka je alƙiyama a haka, to za ku ga yawan tubira sara'ir. Wanda ka sani shine babban malami a unguwarku ko a garinku da babban riga da rawani, to za ka ganye an zazzage shi, wallahi an zazzage karatunsa, ba shi da wani amfani. Yawwa, shi kawai alƙur'ani Hudan ne, shiriya ce, wa rahamatun, sannan kuma rahama ce, min al'azabi, jin kai ne, yana tsamo ka daga bala'i zuwa daɗi. To ta yaya za a kuma a ce wai yau Ƙur'ani kuma an zo an yi su dabar da ya jefa ka a masifa ko ya kashe ka? To kenan idan har kana da dama cewa bari ne wa wani abu kaza ya mutu, to kaman kayo Allah dole kenan. Allah za ka yi wa dole kenan. Akwai mai gobe da nisa. Ai kawai in ya ce maka ka mutu, kafin goben in Allah da za ka mutu din. To kaga wannan kai daga jin wannan, in ana neman matsafi ko mushriki kawai kamo shi kawai. Eh, domin yi Allah ba a taɓa masa dole. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Yi Allah madaukakin sarki in ajalin ya zo ba zai jirkinta ba, kuma Allah ba zai ɗauran ka ba dole sai kwananka ya ƙare. Allah ya ce wa hudan wa rahmatan liqaumin yuqinun, amma ga mutane waɗanda suke masu yaƙini, ma'ana yusaddiquna bi tauhidillahi ta'ala, waɗanda suka gaskata tauhidin Allah madaukakin sarki, wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, wa bil Qur'an, suka gaskata Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma suka gaskata Alqur'ani mai girma. Wa akhiru hadhihi sura kenan. Wannan shine ƙarshen wannan sura mai abin al'ajabi, wacce ta ƙunshi darussa mai yawan gaske. Eh, ƙwarai da gaske. Insha Allah fatan da muke, abin da muka karanta tun daga farkon zaman mu, Allah Ubangiji madaukakin sarki ya ba mu ladansa, wanda muka kuma na kurakurai, to Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Ka mana wannan.